An yi addu'a ƙwarai.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا أمهات ويا مسلمين والمسلمات. A bayan godiya wa Allah madaukakin sarki, muna godiya a muna ƙara gode masa da yawa to ainihin kawo mu wannan rana na wato 6 ga watan Ramadana, wadda ya yi daidai da 20 da wato ainihin 4 ga watan 5 a miladiya yadda ake kirdado na Annabi Isa alaihi salam 2018, wannan kuma watan Ramadana 1400 da ainihin wato a 39. Wato wannan ainihin kididdiga da ake ta yi ba kuma ba ne face iya wa'adin kwanakinmu ne muke ta kididdigawa, wacce kuma raguwa take ba karuwa take ba kullum. Allah ka sa mu cika da imani. A alal hakika jiya an kwana, na'am, shekaran jiya an kwana a ainihin aya ta 53 tare da shi malam malamina wato Malam Umar a wato Tofa, wadda kuma Allah ya kaddari jiya Allah ya kawo mu lafiya daga ainihin wato dawowa daga makaranta, aka ce kuma zon dora ba tare da hutawa ba. To Allah dai ya taimake mu. Da so shine samu ma'amar malami nan ya ci gaba. To amma da yake aiki ne ba halin a sa mutum ya ki, kuma muna koyi da su karan kansu malaman, domin a kwana tashi ko mu kasance ba ma nan ko kuma su ba sa nan, to dole a samu kuma wanda za su biye baya. To Allah ya samu biye bayan su da alheri. A Allah ɗauki sarki yana cewa a wannan aya ta 50 da wato ainihin 4, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فيموت عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake yana magana da waɗanda suka yi imani, su ne waɗanda suka mika wuya zuwa ga addinin Allah, ita ce kuma dodar wacce babu wani wato ainihin kumbuya kumbuya cikinsa. Ya ce manyar da minkum, to ku sani fa in kuka yi imani, duk wanda ko ya zo ya juya baya ga barin imani, ya ce shi ya kafurta, ya gaji da musuluncin nan, subhanallah. To Allah yana mana kashedi, ya ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. To tabbas za a mai bayan duk wanda ya yi musulunci ya zo ya kafurta da wanda suka fi shi wato ainihin son manzon Allah, kuma manzon Allah yana son su. Saboda haka duk lokacin da mutum ya ce shi ba zai yi imani ba, ko bayan ya yi imanin ya ce shi ya fita a musuluncin, aikin banza yi, baya kara wa Allah komai, baya rage masa komai. Kai asali ma zai ga waɗanda za su karɓi musuluncin a bayansa sun fi sa ɗabbaka shi, sun fi sa kuma wato ainihin aiki da musuluncin alal hakika bisa ga yadda da shi yake. To shine Allah yana kashe da wa sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake raye, ya ce to duk wanda fa ya kasance ya zo juya baya ga barin musulunci, ko bayan annabi na raye ko bayan baya annabi baya raye, to.
To Allah zai canza wato ainihin masu imani da suka kafirce da waɗanda suka fi son imanin sama da su. Shine Allah ya ce bi qaumin yuhibbuhum, waɗansu mutane waɗanda wato ainihin a manzo Allah yana son su, wa yuhibbunahu, su ma suna son manzon Allah da addininsa. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi hadisi a wannan aya, ƙarƙashin wannan aya yake cewa hum qaumu hadha, wa ashara ila Abi Musa al-Ash'ari. Take manzo Allah ya nuni ga wani sahabinsa sunansa Abu Musa al-Ash'ari, ya ce mutanen wannan mutum su ne tabbas Allah zai sa su yi imani kuma su zama suna son musulunci sama da sauran waɗanda suka kafirce. Saboda haka kar ma mutum ya fara lissafin cewa zai bar musulunci, don wannan ɗabi'a ba ta muminin gaskiya ba ne. Muminin gaskiya in yi imani ƙarawa ne, ƙarawa yake kullum. Imanin mutum so ake riƙa karuwa ba raguwa ba. In ya kasance yana raguwa yana tawaya, to wata ran fa sai da mutum ya tsinci kansa cikin waɗanda suke riddattu. Allah ya kare mu. Na'am, sai Allah madauki sarki ci gaba da cewa azillatan alal mu'minina, ya ce su waɗanda suka kasance suka yi imani suna masu kaskantar da kansu, ba don raini ba, wai don kaskancin ya kai kaskanci ba, a'a, suna masu kaffa kaffa wa kawo kansu ga 'yan uwansu mumunai. Sa'annan kuma a izzatan a alal kafirina, ga kuma kafirai ba sa raga musu, musamman idan aka je wajen yaki, ba magana wani ragawa ko tausayi. A'a, wanda bai yi imani ba kawai ba magana a tausaya masa, sai dai idan ya kasance a zamantakewa ne na rayuwa. To manzo Allah ya katar da mu a cikin hadisansa cewa a riƙa wato ainihin yin kyawawan mu'amala da waɗanda suka kafirce ko kuma kafirai, saboda kyawawan halaye shi yake jawo kafiri ya gane musuluncin gaskiya ne, ba wai kawai a riƙa mai zafi zafin ba. Zafin da ake magana a nan idan aka je magana wurin jihadi ne ko kuma wurin da'awa ana faɗin gaskiya, to ba wani ɓoye-ɓoye, zafi ake a wajen. Shine Allah yake cewa yujahiduna fi sabilillah, su waɗanda suka yi imani ga sifofinsu suna wato ainihin yin jihadi ne ɗaukar kalmar Allah domin sa, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron wato zolaya ko ba sa jin tsoron wani wadda zai zarge su. Su yin abu suke yi kai tsaye bisa ga yadda Allah ya ce a yi, ba ruwansu da abin da zai biyo baya na maganganu. Shine laumata la'im, zargin mai zargi baya damun su. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, to wannan falala ce na Allah wanda yake ba mu wanda ya so. Duk mai imanin da yake yana da irin wannan siffa na kaskantar da kai ko kuma yin sauƙaƙa wa ɗan uwansa mumini da kuma yin zafi wa kafiri yayin da aka zo maganan gaskiya ko maganan bin addini, ba wani a'a ba nan ɗan yi sauƙi sauƙi in ki yin sallah saboda muna tare da wani babban kafiri. A'a, duk aikin da mutum yake kawai ya je ya gabatar da aikin addininsa kafin ya dawo ya ci gaba da na duniya. Shi kafirin zai fi gane cewa ka fi gane muhimmancin addini akan wato duniya, domin ta duniya mai karewa ce, da kuma addinin Allah ita ce mutum ya yi zai samu sakamako a nan gobe kiyama ya yi koma mai kyau. Duniya kuwa kwanan nan za ta kare, yau ko gobe. Allah ya jika magabatan namu. Allah ya ce wannan falala ce da yake bawa wanda ya so. Wallahu wasi'un, shi Allah mayalwaci ne, kasirul fadl, mai ba da falala ne mai yawa. Wani yana nuna cewa kar mutum ya ce shi ba zai samu shiga cikin waɗanda za a ba su wannan falala na ɗabi'un mu ne ba. Kullum mutum ya riƙa addu'a kuma ya riƙa ƙoƙarin kwaikwayo bisa ga mumunai na gaskiya na ƙwarai tun daga kan magabata har zuwa waɗanda suke raye a yanzu. Misali, mutum zai yi lissafi ko kuma zai yi tunani a iya wato ainihin garinsu ko a unguwarsu wani mutumin kirki ne yake da ɗabi'u mai kyau. In ya yi tunani da haka sai ce to zan yi ƙoƙarin in yi kwaikwayo da shi. Tunda karantawa a littafi yakan yi wuya, yanzu mutum ya duba littafi ya karanci tarihin sahabbai, Amma idan yana ganin wani mumini kusa da shi yana aikata abubuwa nagari, shi ma zai yi ƙoƙari ya kwaikwayo, kuma duk abin da ya dame shi zai yi ƙoƙari ya tambaya a fayyace mai. Domin ganin abin da ake aikatawa a fili ya fi wato saurin ɗauka game da wanda mutum ke karantawa a cikin wato littattafai. Misali, idan ɗan uwanka yake yana yin wato ainihin nafila duk bayan sallar farilla, kuma kuna tare da shi a duk halin da yake ciki, ka kai ma za ka yi ƙoƙari ka kwaɗaitu da cewa in ka ga ya tashi ya nafila na niya baran tashi yi nafila domin kaina, tunda shi ma domin kansa yake yi. To haka ma in ya karanta Alkur'ani, ni ma baran tashi in karanta. Misali, shi hafizi ne, in yayi izu 5, to ni baran tashi in yi shafi 1, tunda ni dai ba hafizi ba ne, ni ma dai na dan samu iyanawa. To haka ake so mumini ya riga kwaikwayon magabata ko wani mumini na alkhairi da yake kusa da shi, domin shi ma ya wato ainihin amfanu da zama da wato ainihin a muminin. Kamar da aka ce zama da madaukin kanwa, to shi wannan madaukin kanwa ba, zama da mai mumini ne, to shi ke sa mutum ya kara imani. Saboda haka aka yi nuna cewa kar mu riƙa kusantan wato ainihin duk wanda ba mumini ba ko fasiki, saboda kar abin da yake aikatawa shafu da mu. Sai Allah ya ce shi mai falala ne, mai ba wa falala ne ga duk wanda yake ɗabi'antuwa da kyawawan ayyuka, zai kara masa kuma zai bashi wato ainihin taimako. Alimun, masani ne ga duk halayen da muke ciki. Biman huwa ahluhu, shi masani ne dama tuntuninsa, sai dai Allah yana kara sanar da mu ne shi alimu, masanin masana ne ga dukkan abin da muke aikatawa. Allah ya ce aya na gaba, innama
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Allah ya ce a kafin nan mala ya koro bayani, ya ce walamma hazara Allahu almu'minuna an ittikazi awliya'i min al-kuffar, yayin da Allah madaukakin sarki yayi wato gargaɗi wa mu'minai game da ɗaukan ma'abota kafirci, su me za a musu? Ai min al-kuffar silahuhum bima ya'ti. Yace su kafirai in an zo maganar jihadi babu sauƙi, a ɗauki takoba wato ainihin fuffulle su kawai, shine idan aka zo magana ɗaukar karɓan Allah. Sai annan ya sake cewa mu'minai, innama waliyukumullahu wa rasuluhu, lallai ku mu'minai ku sani fa majibincinku shine Allah, abun bautanku shine Allah, wa rasuluhu, manzonsa kuma shine za ku biye masa duk abin da ya zo ya shi, ku ce radina, a bana mun yarda kuma za mu aikata. Sa'annan ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani ma su ne majibintanku. Duk mumunin da ya bar waɗannan abubuwa guda uku, ko musulman da ya kauce ma abubuwa ukun nan, tabbas yana cikin wato ainihin ɗimuwa. Musulmi ba da za a ce ya bar Allah, ba da za a ce ya bar manzon Allah, to me yake aiki da shi kenan? Ai ya fita musulunci. Bada kuma a ce ya bar wato ainihin yan uwansa muminai, kaga ba abin da ma zai karu da shi kenan, kamar dai a daji yake. Allah ya sauke. Shi na Allah ya ce a allazina yuqimuna sala, ga fa siffofin muminai din su ne waɗanda suke sai da sallah. To kai dan uwa musulmi, ke yan uwa, ana mana bayani, Allah ya da kansa yake cewa idan za mu jibinci mumunai din ma waɗanda suke sai da sallah, ba kawai mumuni wanda yake yin zakka ko hajji duk shekara ko kuma azumi, a'a, sallan da yana ita ce farko. Amma abin da ake so ya fara zuwa na farkon farko ma shine tauhidi. To shine a farkon ayan da Allah yake cewa waliyukumullahu, waliyun shine Allah majibincin ku. To kafin ya kawo maganan a sallah a gaba, sannan Allah ya ce wa yutuna zakka, mumini yana ba da zakka, baya hana zakka, baya kin ba da zakka saboda talauci ko saboda wayo. Wa hum raki'un, alhali kuma su suna nan suna masu yin ruku'u. Wannan ruku'u da Allah yake nufi a nan shine mala ya ce khashi'una, masu tsoro. Bayan suna sallah, wato bayan imani farko suna sallah suna zakka, sa'annan kuma sun kasance mutane ne masu tsoron Allah tsantsa.
Duk mai ruku'u tabbas yana tsoron Allah, domin a ruku'u akwai wato kaskantar da kai, nuni da cewa akwai wani sama da kai. Shi yasa jiya da za ku yi da kafiri ba zai taɓa ma ruku'u ba, ko da wasa. Ruku'u dai ba zai ba, shi dai ya rufe ido ya yi addu'a a tsaye. A ganinsa wannan shine ibada. Alhali mu ko Allah ya ce mana ruku'u da sujjada ita ce wato ainihin yadda ake bautawa Allah. Su ma din wato son zuciya ne ya kai su ga kin yin ruku'u, amma a cikin littafin nan nasu ta Injilar akwai yadda aka ce shi karan kansa annabi a Isa ya kasance yana mai sujjada, yana mai ruku'u wa ubangijinsa, amma kuma su gani suke kaman ba wai wannan sujjada yake yi ba, a tsaye ya rufe ido kawai yayi. Subhanallah. Wanda kuma shi karan kansa annabi Isa musulmi ne, ko ba haka ba? A Allah wanda ke sarki ya ce a wa yutuna zakata wa hum raki'una, su suna masu sujjada, suna tsoron Allah cikin sujjada. Ai yasiluna yusalluna salata tadawwu. Abinda Allah yake nufi a nan shine bayan sun yi sallar farilla fa sukan kara da nafilfili, misali tarawihin nan da ake yi, wani ya kasa yi tun da aka Ramadana har yau ko wata, saboda wato ainihin nauyin jiki har yanzu ta kasa yin tarawihi. To tarawihi dai nafila ne, kari ne kuma akan sallolin farilla. Kuma duk wanda ya yi sallah, duk wanda ya aikin alheri a cikin watan Ramadanan nan, ana mishi mudha'afan, ninnin kawai ake yi, tamis tamis tamis, ba iyaka, sai kawai Allah ya salar da za a ba mutum. Saboda haka duk yadda za a yi mutum ya kasance yana yin nafila a cikin watan Ramadanan nan, ko da rana ko walha ko tarawihin, ko kuma can ainihin yadda ake yin tarawihin shine kiyamul laili da hajjudi kenan. Allah ya ba mu ikon mu. Sai Allah ya ce aya na gaba, wa man yatawalla Allah.
ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Na'am, Allah wa sarki ya ce wa man yatawalla Allah, to duk wanda ko ya juya baya ga barin ubangijinsa maɗaukakin sarki Allah alwahidu wa rasuluhu, kuma ya juya baya ga barin manzonsa annabin ƙarshe Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallazina amanu, wanda suka yi imanin ma ce kai ba ruwa da masu imani, ni can zan yi in je in samu wayancan annan sun fi hankali. Subhanallah. Allah ya ce fa inna hizballahi humul ghalibun. Ka sani rundunar Allah da kabarin nan su ne masu rinjaye har abada, babu wanda ya isa wato yayi rinjaye su. Shi yasa ga munan daram har yau a cikin garin wasu ba wanda ya isa ya ce zai daga garin da aka ce musulunci ne take ciye da shi. Ina ba zai yiwu ba, domin galaba a wajen mu take, galaba a wajen masu imani take. To ina wanda suka ke yin imani, ta yaya zai Allah ba su galaba? Su zo su yi fasadi, barna za su yi a doron kasa, ya zai Allah ya ba su? Zai yiwu ba. Shi ne Allah ya faɗa aya na gaba yake a ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwa. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku riki waɗanda suka riki addinin ku da wargi. Su addinin ku suna ganin kamar wasa kawai kuke jisuwai, suna musulunci suna ta wahala kawai, kullum su ta kafa goshi a ƙasa na wani lada. Subhanallah, ko san su suke asara ba, su da ba sa zuwa ma sabis da suke faɗa, wai fa sabis suke ce ba ma kureya ba, sabis, Sunday service. To Sunday service sai sati sati kenan, ba ka ce cin kasuwa. Haka Allah yake man ibada? Na ba haka ibadar Allah take ba. Ibadar Allah a kullum ake, a duk lokacin da mutum ya ga dama zai yi nafila, matukan idan an yarda. Misali yanzu mutum zai yi wala, amma su ko ina ba a yin ainihin addu'a ko ainihin karantar da littafin su sai an je ainihin coci. Mun ko gashi ne yanzu littafin Allah muna karantar da shi yanzu a cikin gidajenmu, a cikin masallatanmu, a cikin kasuwa ma ana yin wa'azi dawa. Saboda shi mutum so yake zuciyarsa ya kasance yana tuna Allah ko da yaushe.
Ba wai kawai sai ya je masallaci ba. To in ya fita masallaci kuma ba ya manta da Allah kenan? Subhanallah. To ai mutuwa kuma ko a ina take bin mutum. To shi yasa ake ƙoƙarin wato karantar da mu a duk inda muke, a duk halin da muke ciki, ba kamar irin addinin su Yahudawa da Nasara da suka ɗauke shi kawai yana da wani takaitaccen wuri na zuwa a koyar da shi ba. Shi ne Allah ya ce to wayanda suka riƙe addinin ku dun wargi ɗin nan, suna ganin ba wani addini kuke yi ba, kawai wasa kuke yi irin naku, wala'i ba, duk abu ɗaya ne. Don Allah ya kara bayani ne don ya tabbatar da cewa me ake nufi da wargi shine wasa. To ina addinin ku ba haka yake ba. Alladina utul kitaba, wa'anda suke muku ganin haka su ne wa'anda suke, na'am, min alladina utul kitab, daga cikin wa'anda suka wato ainihin kasance suna da littafi a hannayensu. Wato ba wai dukkaninsu ne suke ganin wa musulmi cewa ba ibada suke yi ba, a'a, wasu ne daga cikin Ahlul kitabi suke gani wa musulmai cewa addinin nan nasu ba addini ba ne. Amma wasu sun gane. Don a zamanin manzo Allah ma akwai sahabbai da dama wanda suka kasance sun yi riko da wato ainihin Ahlul kitabi, suna yin addinin bisa gaskiya. Da manzo Allah ya bayyana suka dawo suka yi musulunci. To suna ake ce musu wato masu lada biyu, ko masu wato ainihin kaso biyu, ga kaso na addinin da suka da ya gabata, ko kuma a ce littafin da aka ba wa annabinsu, ga kuma kaso na wato ainihin wannan annabin ƙarshe. Saboda haka su suna da wato ainihin fifiko sosai akan mu da muka riƙe wato littafi a ɗaya ko kuma muka samu annabi ɗaya. Shine sai Allah madaukakin sarki ya ce to min qablikum, wayanda aka wasu littafi gabaninku su suke muku wani gani gani, wal kuffar, da kuma kafirai. Wayannan wato ainihin mutane biyu su suke wa musulunci wato ganin a abin da bai dace ba. Shine Allah ya ce a auliya ko na'am, alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya, suna muku ganin wato ainihin a ku ba wasu abu jibinta ba ne. Shine Allah ya ce wattaqullaha, to ku musulmai ko mu'minai ku kasance kun ji tsoron Allah, kar ku biye ma Ahlul kitabi ko wasu daga cikin Ahlul kitabi da kafirai, kar ku riƙe su zan kasance abokan jibinta. Bi tarki mawalatihim, kar ku kasance kuna yin ma kusa da su bare su jirkita muku tunani ko ɗabi'ar ku. Allah ya ce in kuntum mu'minin, amma ko in kun kasance ku masu imani ne. In Allah ya ce in kun kasance masu imani ne ku ji abu, to Allah nabi yake da kawai ma ku bar abun, za ku kasance masu imani. Duk wanda ya ba ruwan shi jibintan wato ainihin kafirai ko ahlul kitabu suka fandare, tabbas yana cikin masu imani. A asadiqina fi imanihim, su ne waɗanda suke da gaskiya cikin imaninsu, ba sa yin munafurci. Don duk wanda ya kusantan kafiri ko ahlul kitabin da yana ce shi Ahlul kitabi ne amma ba ruwan shi da musulunci, to tabbas mutum zai iya kasancewa cikin munafukai. Don dole in zai kyankyasa wani labari ko wani bayani, dole ya kasance ya faɗi abin da musulunci take shiri ko take aikatawa ma shi wannan kafirin, kuma wannan sirri ne. Shi yasa aka ce a'a, ka kasance tare da ɗan uwanka mumini mai imani, ka bashi labari ko ka bashi bayanin abin da wato ci gaban musulunci a tafarkin ku ko a hanyar ku, domin shi ma ya kara ma haske. Ba wai kafiri ba ta yadda zaka faɗa mai sirri, shi ko ya je ya kara faɗa wa ainihin ɗan uwansa kafirai su warware muku abin da kuke maganan shiryawa na wato ainihin ci gaban musulunci. To ana muna mun lokaci yayi, a kuma gashi mun fara karatun alatti, za a yi haƙuri ko za mu kara aya ɗaya saboda mu kwana a gaba. Mu kara maganan Ahlul kitabi.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثرهم فاسقون.
Na'am. Allah ɗauki sarki yana cewa a wal wa idza nadaitum ila salati, idan aka kiraye ku zuwa ga sallah, ku masu imani, ittakhazuha huzwan wa laiba, sai kafirai su ce to sun fara cika mana kunne, ko za su je su yi ibada, sannu masu ibada. Subhanallah. Allah ya ce zalika bi annahu, me yasa suke faɗin haka? Da yake ya kasance su yin nan qaumun la yaqiluna, ba su da hankali, mutane ne kwata-kwata ba sa lissafi, ba sa lissafin cewa shi ubangijin nan yana da bukatan a riƙa bauta masa a lokuta na musamman. Su ɗauka kawai suka yi duk lokacin da suka shiga matsala shine ya kamata a kira Ubangiji. A'a, ina ba haka yake ba. Ai Allah ya farlanta mana salloli biyar, kuma dole a kira kowace sallah da lokacinta, kowace sallah da wato ainihin wato wazananta, kiran sallanta, domin musulmai su a faɗakar da su kuma su aikata wannan sallah bisa ga yadda Allah ya ce, ba wai kawai da ka ake yi ba. Su kuma sai su ga kamar wasa ake yi. Shine Allah ya ce to ai su ba su da hankali ne da gane cewa Ubangiji abun bautawa ne, kaɗaitawa ne, shi yasa suke faɗin haka. Sai Allah ma kai tsaye ya kira su, su waɗanda ba su littafin cewa kul ya ahlul kitab, ya ku waɗanda aka ba ku littafi, su ne Yahudu da Nasara. Allah ya ce hal tanqimuna minna illa an amanna billahi, me yasa kuke kyaman mu, kuke wato ainihin ji ba kwa son mu, mu musulmi, ko ahlul kitab, me yasa kuke mana haka? Shine Allah ya ce a'a, ba wani abu ba ne illa amanna billahi, sai dai kawai dun mun mika wuya ga Allah. Inda zaka dawo ka bi tafarkin Yahudu yau, kawai ka shiga coci misali, ka ga kai addinin ku na addinin gaskiya ne, ina tare da ku. To Ahlul kitabi, a wato su yau waɗannan ko kiristocin yanzu za su ce na'am, yanzu ne ka dawo hanyar gaskiya, ka dawo za ka bi ainihin Allah uwa, Allah uba, Allah mai duka. Na to ai abin ba haka yake ba. Shi imanin nan in dai ka tsaya da shi, bayan da za a yi ku haɗa hanya ɗaya da wanda bai imani ba, kuma shi ne gaskiya, ko ya ji ko ya so. Shi ne Allah ya ce in ka yi imani to gaskiya dole a kafirai su yi kyamanka. Shi ne Allah ya ce wa ma unzila ilaina, ba wai sun ki imanin ne abu kawai ba, su gani suke bai kamata a ce an saukar da wannan alkur'ani ga Annabi Muhammad ba. Shi yasa su Ahlul kitabi suka ki, suna ga kaman daga cikin Yahudawa ne ya kamata a samu annabi, annabin ƙarshe. Nasara ma suna iddiyayin cewa ya kamata a samu daga cikin su ne. Sai kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya bayyana da shi.
والله يعلم حيث يجعل رسالاته.
Na'am, Allah shine ya san yadda zai ajiye aikensa. Dan aiken Allah, Allah ne yake zaɓen kabilan da zai fito da shi. Misali idan a ce akwai wani annabi da zai fito, wato da Allah da turo shi bayan Annabi Muhammad, shi Allah ya kowa sanin yadda zai fito da shi. Ba wai mu ne za mu zaɓa mu ce kai ya kamata ya fito a cikin Fulani don sun fi ɗaukaka misali a Najeriya, ko kuma a Fulani Hausawa, ko kuma a kabilunmu na nan dai. Ba haka abin yake ba. Shi Allah yana sanya shi yadda ya so ne. To ya Allah ya sanya Annabi Muhammad ya fito a cikin Larabawa kuma Qurayshawa, to su bai musu daɗi ba ganin cewa ya fita wato a tafarki daban, ba Yahudu ba Nasara ba. Subhanallah. Shine Allah ya ce a'a, kyamar da suke yi ɗin nan saboda an ba ku Qur'ani ne. Wa ma unzila min qabli ko a kuma abin da muka sauko wato ainihin gaban muka sauko da shi gabanin Alqur'ani ila anbiya'i zuwa ga sauran annabawa min jumlatit tawrati wal injil, da wato littafin at-taura da injila. Wa antum tad'una innakum tu'minuna bihima, ku ko kuna yin iddi'ayin cewa kun yi imani da shi. To a cikin Yahudu da Nasara ma akwai wanda ba su yi imani da shi ainihin littafin su na hakika ba. Duk inda aka yi, in dai Allah ya ce ya sauko da littafi a yi imani da shi, a cikin al'umma sai an samu wanda shi ya yi sako-sako da littafin. Kamar yadda muke gani akwai wasu masu yin sako-sako da Alƙur'ani,
خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Na'am, Allah ya ce ku riki abin da muka baku da ƙarfi. Ba wa ana nufin ka riƙe alkurani daram a hannunka ba, a'a, shari'o'in Allah yake nufi, kar ka yi wasa da su, kar mu yi wasa da su, mu ɗabbaka shi. To haka shi ake nufi da riko da alkurani. Shi ne Allah ya ce a wannan aya da muke kai, wa ma unzila min qabli, abin da muka sauko gabanin alkurani shine Injila da Taura. Wa inna aktsaruhum, lalle mafiya yawan su, wa inna aktsarukum fasiqun, lalle mafiya yawan ku, ku wa'annan Ahlul kitabi da sauran wato ainihin a mutane a doron kasa, fasikun, sun kasance suna yin wato fasikanci. Me ake nufin fasikanci? Saba wa Allah. Shine malai kara bayani ya ce a tunkiruna illa imanuna wa mukhalifatukum, kuna yin wato sabawa wannan littafi da muka ba annabin ƙarshe, gani kuke ba ya fito a cikin ku ba, fi adami qubuli, kuka ki karɓan sa. Cika alqur'anin nan fa bai kamata a ya fito daga cikin Larabawa ba, mu bar shi kawai, da ya fito a cikin mu da sai mu imani da shi na hakika. Aha, imani ba haka yake ba. Imani ana yi ne na hakika ma duk wanda Allah ya bashi littafi. Sai wato malaka da bayani ya ce ai qubuluhu mu'mirun annahu bil fisq, kin karɓar littafi da saba wa ainihin littafi da wannan alkur'ani shine Allah yake nufi da fasikanci ne allazim anhu, walaysa hadha mimma yunkiru. Ba wai ana nufin kawai iya kyaman da suke ba alkur'ani ba ne, a'a, sun ki yin aiki da shi, suna aiki da sabanin alkur'ani, sun ci gaba da aiki littafin su. Alhali littafin su nan an riga da an shafe shi. Duk littafin da aka sauko da shi farko, aka sake sauko da wani bayan shi, ya shafe na wancan ne. Alkur'ani ne kawai da ta sauko ita ce ƙarshen tika-tik, an gama bayani. Allah ya ba mu iko da wannan alkur'ani, riko da ita, da ɗabbaka shi. Za mu tsaya wannan aya ta 59 gwargwadon fahimta da muka karanta, abubuwan da mu gane ba Allah muna roƙon sa ya daɗa ganar da mu, wanda muka yi kurakurai Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa. Wato a muna ƙara ba wa ɗan uwa a iyayenmu mata da haƙuri bisa ga yadda kasancewar karatun ya fara, kuma ganin wato ainihin farkon kamu ne na wato ainihin ni zuwa na a wannan tasha, wato na karatun wannan shekara. Allah ya ta gobe za a zo a kan lokaci kamar yadda aka saba, a 8 ko? 8 in Allah yadda. Na za a fara 8 in Allah yadda zuwa 9. Allah ya ba mu ikon wato ainihin kaiwa goben cikin masu rai da lafiya. Mai sauƙi ne, ai tambaya ba ta mai sauƙi, sai dai kawai ne.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam.
Akwai wasu tambayoyi ne guda biyu. Idan na fahimci tambayan, mai tambayan tana cewa mace ce take azumi a cikin watan Ramadana, sai ta haihu. To da ta haihu sai jini ya ɗauke mata kafin a fita watan. Sai kuma bata ci gaba da sauran azumin ba sanda aka fita cikin Ramadana. Shin za ta rama azumin ne kawai ko kuma za ta yi kafara?
Na. Wato, ina fahimci tambayar dai, wato a wata barin Allah ce Allah ya azurta ta da wato ainihin sauka lafiya a cikin watan Ramadan. Sai kuma kafin gari ya waye aka ɗauki azumi ko shi kuma jinin jiki na haihuwa bai yanke ba. To ya maganar azumi? Oke, sai yanke a cikin watan azumin, ba dai da asuba ba ake nufi. A cikin watan azumin ne jinin ya yanke, to ya za a yi kuma ba ta ci gaba da azumin ba? Wato ta yi taurin kai kenan da za a ce. Yanzu ba ta ci gaba da azumin ba sai ta wato ainihin sha ruwa har watan ya wuce. To ya wannan biyan azumin? To alal hakika dai azumin iyakanta. Don Idan mata ta sha ruwan azumi bisa ga jini na al'ada ko na biki, azumin dama yana nan ana bin ta bashi ko nawa ta sha. In kuwa a cikin watan Ramadana ne jinin ya yanke kafin watan ya ƙare, to tabbas ya kamata a ce ta ɗora azumi bisa ga kwana na gaba. Misali, in aka ɗauki azumi ɗaya sai jinin ya yanke a azumi na biyu, to azumi na uku za ta ɗauki azumi kenan. Tunda dama haramcin yin azumin fitan jinin ne, zuwan jinin biki. Duk da yake shi jinin biki an iya mai kwana 60 akalla, in ya wuce kwana 60 to ya dawo jinin ciwo. To kamata ya yi a riƙa lura da cewa yaushe in jini ya yanke zan ɗauki azumi, yaushe in ya zo zan ajiye azumi. Misali, inda a ce jinin ya yanke misali da asuba ne kafin a kira alfijir, ko da da minti 10 ne misali, to ya kai ta ɗauki azumin wannan rana, tunda dai jini ya yanke tabbas. Amma in bai yanke ba ko kuma ya dawo, to tabbas sai ta ci gaba da ɗorawa akan kwanaki har ya kai 60 kafin in ta wato ainihin farko ta ci gaba da ɗora bashin biyan wannan azumi. Har hakika dai azumi yana kanta, in dai za ta rama to tabbas za ta yi lissafi ne daga ranar da wannan azumin ya yanke, wannan jini ya yanke, har zuwa ƙarshen Ramadana, sai ta rama su curcur. Kuma tunda ta yi a rashin sani ne, za a iya ce Allah zai gafarta mata, ya nemi gafara a wurin Allah. Amma hakika dai a yi ganganci, tunda bai kamata a ce ana watan azumi mai alfarma kuma mata ba ta jini ta ke azumi ba. A ba a yi maka sallah ne kawai in jini ya zo, in lokacin sa ya wuce ta faɗi. Amma azumi in jini ya zo ko lokacin sa ya wuce, to ki rubuta shi, ana bi na bashin da yau, gobe biyu, jibi biyu. In jinin aihuwa ya sake dawowa, to shi kenan bashin biyu ake binki. Rana na uku ba a binki, ana binki wannan bashin, amma ba su saki wannan azumin ranar ba. A ina fatan wannan tambayar ya wato an fahimce shi ko kuma an fahimta da shi. Ko ke kafara duka wannan shi na aka ce ta yi a rashin sani. In dai ba a ganganci ta sha ruwan ba, a rashin sani ne, ba ta san cewa wato in jini yanki ana ɗaura azumi ba, to wannan Allah zai iya gafarta miki, sai ki ta gafara. In ko kuma ganganci ne, haka kawai jinin ya yanke kin sani, kuma kin san cewa tabbas ba azumin nan ya kamata a ce ina yi, kika sha ruwa da gangan, yawwa, to ko an faɗa miki, to gaskiya akwai kafara a wannan lamari.
Na tambaya na biyu suna cewa Allah ya gafarta malam. Mutum idan yana bin ladanin sallah, duk abin da ladan ya faɗa zai maimaita ne ko kuma zai shiru?
Na'am, wa alaikum salam. A shi wato magana a cikin sallah gaba ɗayanta, in dai ba mutum ya ci yake jan sallah ba, ko ba ladani ba, to ba amince mai yi magana ba. Daga cikin magana dai akwai shi wannan kabbarar. In mutum zai yi kabbarar domin ya ciyar, misali ya zama ladani kenan, ba laifi ya ciyar din, domin sunnar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kamar da a Bilal yake wato ciyar da mutane. In ko yana so ne kawai don ya riƙa kwaikwayon abin da liman yake yi din, to a aiki ake so mutum ya kwaikwayo, kan ya riƙa yin kabarbari din sama da yadda ladani zai yi, domin za a samu wato cakuɗewan magana ko cakuɗewan yin kabbara. Ladan ya yi kabbara da ƙarfi, ma mu gaba ɗaya su yi kabbara da ƙarfi, kaga sai ya zama kamar limaman sun kai uku masallaci ko ladanin sun kai biyu. To ba a son haka. Kawai mutum ya yi shiru, in zai yi kabbarar ma ya yi ta misali a cikin zuciya ko kasa kasa, ta yadda dai ba zai ji yadda na kusa da shi ba ko kuma ya fita a spika. In ko mutum zai tasbihi ne, shi ma so ake ya yi shi a cikin zuciya Amma duk dai so ake bakin mutum ya riƙa motsi, domin ba a son mutum ya riƙa tasbihi ko kabbara ko kuma karatu a cikin sallah ba tare da bakinsa yana motsa haruffa ba. Domin taharruki, mun motsa baki da haruffa shi yake sa a iya rubuta wa mutum ladaddakin abin da yake karantawa. Karatu cikin zuci kuma shi ba a samu asali ba, ba shi da asali a cikin addinin musulunci. Mutum ya riƙa karatu a zuciya kawai ya rufe bakinsa, so karatun kurma kenan. Ina so ake mutum ya riƙa taharruki da baki, sun motsa shi ta yadda shi zai ciyar da kansa kawai, ba sai ya ciyar da wani ba. In liman ne kuma, in dai a bayyane ne, to sai ya ciyar da sauran mamu. Yawa sai sai niyya. Allah ya ba mu ikon ganewa. To, a tambayoyin sun kare. Muna fatan Allah ya sarki ya ainihin kara mana buɗi. Wannan wata da muka shiga, gashi nan wato ainihin mun fara tafiya a cikin watan kamar da wasa kaɗan kaɗan. Allah ya ainihin wato azarta mu da ganin ƙarshen sa lafiya. A ɗan aran na cika mana wato ainihin a wannan zama da addu'a.
Sallallahu alaihi. اللهم صل على سيدنا وعلى آل محمد كما صليت وعلى آل إنك حميد مجيد. Ya Allah Ubangiji, muna roƙon ka ji kan malaman malaman mu waɗanda suke ƙoƙari su ga sun samu a hanyar gaskiya. Ya Allah Ubangiji, ka haskaka kabarin su da malaman su yanzu yadda suke da rai. Ya Allah Ubangiji, in ma mun riga su ma su ga mu, ya Allah ka tara mu cikin rahamar ka ranar gobe kiyama. Ya Allah Ubangiji, ka ɗaukaka musulunci a kan kafirci. Ya Allah Ubangiji, waɗanda ba su da lafiya gida ko asibiti, birni ko ƙauye, ya Allah Ubangiji, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya cikin duk hukumar mu, Allah ka ƙara mana lafiya. Yan ƙananun lurori da muke tare da shi, ya Allah Ubangiji, ka tunkuɗe mu a cikin, Allah ka mana ruwan cuta. Ya Allah ya Ubangiji, muna roƙon ka kurakuran da muke a cikin karatu ko daga wasanni in a ya zama i, ya Allah ka yafe ba don ganganci ba. Ya Allah Ubangiji, muna roƙon ka malaman mu, Allah ka ƙara musu imani da faɗan gaskiya da tsayawa kan gaskiya da aiki da gaskiya. Mu ma Allah ka shirye mu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.